Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajar El Sadiq. Shi duk yanzu ya fita sabgar maganar Sa'adatu, shi abin da ya fi damun shi, abin da Najmat ta yi mai ya fi komai bakanta mishi rai. Ko da Anti Amarya ta tashi tafiya, Fina miƙewa ta yi ta ci tare za su tafi, bayan da Anti Amarya ba ta yi da ita na akan idan ta kwana 2 sai ta koma, ta ce a'a, ni anti ke zan bi, wallahi gurin ki zan koma. Umma ce ta sanya Kadi ta haɗo ma Fina kaya, bayan ta haɗo ta kama hannun Fina ta damƙa a hannun Anti Amarya ta ce to Amina, ga dai yarki na maido miki abinki, daman Fina yarki ce na miki ƙwace, don haka in dai zaki iya na baki ita halak malak har aurenta, mu da ita sai dai ziyara. Kuma sosai mutanen da ke wajen suka ji daɗin abin da Umma ta yi, musamman Abba, shi ma ya ce ni daman na jima da baki Fina, Amina in dai ba a takura ki ba Allah ya taya ki riƙo. Sosai Anti Amarya ta yi farin ciki, bata san lokacin da suka rungume juna ba ita da Umma, ta ce na gode, na gode, ban san da wani baki zan iya gode muku ba. Fina ku har da tsalle tana murna ta koma wajen uwar riƙonta. Bayan tafiyar Fina da Anti Amarya sai sannan Abba ya tuno da Sa'adatu. Kallon Najib yayi ce Najib, wai kana nufin Sa'adatu har yanzu tana gidan nan kulle ko ka sa an fita da ita an kai ta asibiti? Najib da yake jin Abba ya tado mishi tsohon rauni da ke cikin zuciyar shi ya ce tana can, ni na ma manta da wata halitta a gida. A matuƙar ruɗe Abba ya tashi ya ce amma Najib baka da hankali, wai kai wace irin bakar zuciya ce gare ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma kake ka ja mana masifa, idan fa ta mutu ka ce me? Tashi Najib yayi yana kakkaɓe hannu ya ce Allah ya ji kanta, sannan yayi waje. Sosai Abba ya ƙara jinjina bakar zuciya irin ta Najib. Kiɗin mota Abba ya ɗauka ya kalli Umma da Kadi ke ba furut tana sha ya ce ke ba za ki ce komai ba? Sati fa 2 ya bar yarinya a ɗaki bayan ɗan banzan duka da yi mata, yunwa da ƙishirwa ma kaɗai ai sun isa su halaka ta. Umma da bata son yawan magana sosai cewa ta to abban su me kake so na ci? Sanin kanka ne Najib idan yayi fushi ko ni da ƙyar nake tankwara sa. Ba tare da Abba ya amsa mata ba ya fita wajen Najib, ya je sai da ya nuna mai ɓacin ran shi tukunna ya bashi kiɗin gidan, sannan ya miƙo wa Abba takarda ya ce Abba gashi nan takardar sakin ta ne, na yi mata saki 3. Amsar takardar kawai Abba ya yi waje ya je ya ja motar shi ya nufi gidan Najib. Abba ko da ya je bayan ya buɗe ko ina, ko da ya shiga ɗakin da Sa'adatu take sosai shi kan shi yayi mamakin warin da take, hankalin shi duk ya tashi ganin ta kwance kamar ba rai, numfashi ya ga tana yi ne ya sanya shi ajiyar zuciya. Mai gadi ya sanya ya fiddo mai da ita. Kai tsaye Abba asibiti ya kai ta, taimakon gaggawa aka fara bata, nan Abba ya ba su kuɗaɗe sosai wanda ko nan gaba za a buƙata, sannan ya ɗaukan mata wata wadda za ta dinga kula da ita. Bayan ya biya ta kuɗaɗe sosai, likitoci sun yi ƙoƙarin wajen ganin sun yi mata magunguna, amma kuma gabanta ne suke tunanin ya riga ya gama, ko za ta samu sauƙi za a sha wahala, don su kansu sai da warin ya addabe su, da ƙyar suka yi mata direshin bayan sun yi mata ɗinki. Sa'adatu ko da ta dawo hankalinta ta sha kukan nadamar abubuwan da suka jima suna aikatawa. Kuka take tana cewa mama kin cuce ni, duk ke ce kika jefa ni cikin halin da nake ciki, ke ce silar rugujewar rayuwata, kin cuce ni, ba ki bani tarbiyya mai kyau ba, gashi lokacin da nake buƙatar taimakon ki kin guje ni, a gaskiya ni dai ban yi sa'ar uwa ba. Kuka kawai take tana sambatu, waɗanda suke wajenta ne suke ta bata haƙuri game da yi mata nasiha. Bikin Amira ya rage saura sati 2, gyara sosai Amira take sha, wanda duk yaran nan tare da Najima Ummi ta sanya ake musu, sosai suka ƙara kyau da murjewa, ga wani ƙamshi da ke tashi jikinsu, ko gittawa suka yi sai kaji. Saura kwana 10 biki Abba da su Ummi sun gama fakin ɗinsu na komai idan sun shirya daman a Najeriya za a yi bikin. Sosai abban su Amira ya yi mamakin lokacin da Abi ya ce mishi tare za su tafi, dukansu sun yi farin ciki sosai, musamman Najima da take son Abi ya zama silar daidaituwar mamanta da iyayenta, amma ɓangare na zuciyarta cike take da fargabar zuwanta saboda Najib. Yau ta kama Friday, ranar da su Najima za su taho Najeriya. Daman Ummi da Anti Nafisa da su Faruk sun kwana 2 da komawa don su fara hidimomi da rabon invitation. Duk da abin ya fara ƙurewa, Amira da Najima da kuma sai Abi da Abba da kuma Junaid da ya ce shi ma bin su yayi dan yayi magana da 'yan gidansu sun ce suna Kano, su ma sun je biki, daga can sai ya wuce. Amira da Najima sanye suke cikin ankon doguwar riga material sosai, kayan suka yi musu bala'in kyau. Twins kuma sanye suke da kayan kanti, su ma sun sha kyau, sai murna suke duk da ba su san inda za a ba. Ba Lokaci cikin hukuncin Allah jirgin su ya ɗaga Najeriya. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna na yamma daidai agogon Najeriya jirgin su ya sauka Najeriya. Cikin aminci da yardar Allah. Bayan sun firfito daga jirgin, jinjina kai Abi kawai yayi tare da sakin murmushi, yana jin wata natsuwa na shigar shi. Karewa sama kallo yayi ya furta, "Alhamdulillah Allah, na gode maka da ka dawo da ni cikin ƙasata ta haihuwa lafiya." Bayan duk sun firfito nan suka hango su Kadi da direba sun zo ɗaukar su. Da gudu Kadi ta je ta rungume Najmat da su Amira, sosai take murna ganin su. Bayan ta gaishe da su Abi, tana nuna musu motar da za su shiga, dan motoci biyu ne suka zo da su. Abi da Abba da su twins sai Junaid suka shiga ɗayar motar. Amira da Najmat kuwa motar da Kadi ta ɗauko suka shiga. Sai hirar yaushe gamo suke. Kai tsaye motocin gidan Hajiya suka nufa. Abba ne ya ce can za su fara zuwa. Abi tunda suka ɗauki hanyar yake jin faɗuwar gaba da bai taɓa jin irin ta ba. Hakanan kawai a jikin shi yake jin kamar zai haɗu da gudan jinin shi ko kuma abu mafi muhimmanci a rayuwar shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gidan Hajiya. Sosai suka yi mamakin tarbar da suka samu daga 'yan gidan. Kowa dai ya karrama su fiye da tunanin mai karatu. Umma ma da kanta ta zo ta yi wa su Najibat da su Abi sannu da zuwa. Kowa dai cikin mutunci da girmamawa. Hajiya ko tunda ta ɗora idonta akan Abi, zuciyarta take raya mata wani abu wanda ta kasa tabbatarwa. Ta san duk yadda aka yi tabbas mutumin nan jininta ne, amma ta bar abin a cikin zuciyarta saboda ko ta faɗa 'ya'yan nata za su ci zautuwa ce kawai. Bangaren Abi ma hakan ta kasance, hakan nan kawai yake jin shi cikin farin ciki. Sannan ko da ya ɗora idon shi akan Hajiya ya kasa tantance abin da yake ji game da ita. Bayan an gama gaishe-gaishe an cika su da abin maƙulashe. Junaid dai sai kallon Kadi yake, nan yake musu sallama ya ce zai wuce Kano. Bayan da ba su yi da shi ba akan ya bari sai gobe ya huta tukunna, ya ce a'a, ai zai dawo biki. A ranar Junaid ya wuce Kano, shi kuma su Abi gidan Abba da ke nan kusa suka wuce, inda Abban ya sauƙi Abi. Kadi ko ɗaki suka shiga su uku suka baje da hirar yaushe gamo suna yi, suna dariya da shewa gwanin sha'awa da kuma fara tsara yadda event ɗin bikin zai kasance. Ranar Najima ta so kwana kusa da mahaifiyarta, ba yadda ta iya sai gidan Hajiya ta kwana, saboda yadda Hajiya da kowa na gidan ke tarairayarta da nuna mata soyayya, ga kuma twins da kowa ke nan nan da su. Washe gari Kadi ta raka Amira suka kai wa mutane invitation, dan Najima ta ce a jiya a gajiye take. Wajejen 4 PM sun Amira suka dawo a gajiye, nan suka iske Najima cikin shiri, ta sanya doguwar rigar wani purple lace, sosai ya amshi farar fatar ta. Kun san yadda purple ɗin abu ke amsar farin mutum. Ta ɗaura ɗan kwalin lace ɗin, ta yi zara bari sosai, ta yi bala'in kyau. Kadi ce ta dube ta ta ce, "Wow, matar yaya, wallahi kina wuta, kin yi kyau fa, ba a cewa wallahi kin ma ya aure, bare har a ce kin haifi su twins." Murmushi Najima ta yi tana fesa turare ta ce, "Kai Kadi, kar fa ki koɗa ni ki sa na dinga jin kaina a sama." Dariya ta yi ta ce, "Ai yaban gwani ya zama dole. Wai yaushe zaki koma gidan yayi ne? Ya fi azabtu da yawa. Please aunty, ki taimaka mai." Lokaci guda Najima ta haɗe rai, kawai ta ce ta ci gaba da shirinta. Amira ce ta ce, "Wai ina zaki kike ta wani shiri?" "Gidan anti kawai," ta bata amsa. Twins ne suka shigo, duk sun ɓata kayan da ta shirya su da lemo. Kadi ta ɗauke su ta sake musu wanka, sannan ta shirya su sosai. Najima da yaran suka yi kyau. Ƙaramin gyale ta yafa. Kallon Amira da ta baje a gado tana waya ta yi ta ce, "Dasti, na tafi, sai na dawo." A tare suka fito falo ita da Kadi. Twins na biye da su. Gaban Najimat ne ya faɗi ganin Najib a falo shi da Hajiya suna magana. Da ƙyar ta iya jawo ƙafafunta ta ƙaraso falon. Twins ko na ganin Najib suka gane shi, rugawa da gudu suka yi suka haye shi. Dariya ya yi musu yana jin ƙaunar su na ratsa sassan jikin shi. Kanshi ya san ko ba a faɗa ba yaran nan jinin shi ne, dan ya jima da gane daman da cikin shi Najima ta bar gidan shi, ɓoye mai ne kawai ake. A ran shi ya ce, Idan kun san wata ai ba ku san wata ba." Haka ya rungume yaran yana jin soyayyar su har cikin ran shi. Surutu suka fara mai ya dinga biye su. Hajiya ce da fara'ar ta ce, "Najmat, ina zuwa?" Murmushi ta kirkiro ta ce, "Wajen anti za mu da mu yi mata kwana 2 kafin a fara hidimar bikin." "Iyakan ya kamata ku je ku ganta, amma dai ba tare da yan biyu za ku je ba ko? Barin su zaki a nan?" Najmat da duk hankalinta na ga wajen Najib da su twins ta ce, "Hajiya, tare za mu, ita ma tun suna rabanta da su, shine za mu je ta gansu." "Ito gaskiya ya kamata, ai yaran nan ba sa ji, yanzu nan muka gama rigima da su. Lemukan da ke firij ɗin can yaran nan duka suka je da gangan suka dinga fasa su suna zubdawa da gangan, da ƙyar muka karkare da su, sai da na biyo su da bulala kunna suka ruga jairan."
Ai Amina kam yau kam kin kai mata barna, musamman waccan ja'ir, sai da ta turance ni tas, ta faɗa tana nuna Farhat. Dariya Najimar ta sa, Kadi ma dariya ce ta ce, haba Hajiya, ke da za a bar miki su su miki hutu. Najimar ma ta ce, da har ina cewa su yi miki ko wata 2 ne. Gwalo ido Hajiya ta yi ta ce, a'a, ni ina zan iya a kai kasuwa, ina dalili, ai yaran nan suka min sati ma hawan jini za su ɗora min, ku rufa min asiri, ban haifi ubansu ba, kakarsu na haifa, don haka Jidda za ku kai wa ba ni ba. Dukansu dariya suka kwashe da ita. Kadi har da riƙe ciki. Najib na jin abin da Hajiya ta faɗa ya tabbatar da cewa yaran nan nashi ne, sannan ya ƙara jinjina lamari na Ubangiji. Najima twins ta haifa masa kenan, Allah sarki. Sai da ya goge kwallar farin ciki tare da cewa, Allah na gode maka da wannan babbar kyauta da ka yi min, Allah ya raya min ku yarana. Sai sannan yake jin haushin dalilin ƙin sanar da shi komai da aka yi. Ya san kowa ya san komai, shine kawai ake rainawa hankali. Tsaki ya ja ran shi ya ce, ai in kun san wata ba ku san wata ba. Najima ce ta tashi ta kalli su Farhat da ke jikin Najib ta ce, Fuad, ku taso mu tafi ko? Makale ka faɗa suka yi suka ce ba za su je ba. Fuad ne ya ce, Mommy, ba ki gaishe da photocopy Farhat ba. Cike da fargaba Najimar a zuciyarta ta ce, na shiga uku, yaran nan nema suke su janyo min matsala. To wai ma su da ba sanin shine abban su suka yi ba, amma duk sun bi sun liƙe mai. Wata zuciyar ta ce, ai soyayyar mahaifi da 'ya'ya daban take. Kadi ko jikinta duk yayi sanyi. A sanye Najima ta kalli Kadi ta yi mata nuni ta je ta musu magana. Kadi ce ta je a sanye za ta riƙe Farhat ta ce, yara na zo ku je za ku sha ice cream ko? Ta faɗa da niyyar ɗaukar Farhat. Tsawa Najib ya daka mata ya ce, wuce ki bani waje ko in yi bal da ke, stupid kawai. Ba shiri Kadi ta bar wajen, sannan ya kalli Najimar da duk ta bi ta daburce ya ce, babu inda zaki da yaran nan, yau sai na ji waye ubansu, muddin kina son ɗaukar su, idan ba haka ba mu shekara a wajen nan. Najimar tuna hawaye suka wanke mata fuska, tabbas wannan ranar take gudu. Tana hawaye ta kalli Hajiya ta ce, dan Allah Hajiya ki yi mishi magana, wallahi bana so. Kallon shi Hajiya ce ta ce, Najib, ka bata yaran ta su tafi, wannan ba lokacin doguwar magana bane, ka je na faɗa maka. Ba tare da ya saurari kowa ba Najib ya tashi da yaran a hannun shi. Najibat na ganin haka ta kwasa a guje ta yi bakin ƙofa ta kulle ta cire ki ɗin, ta tsaya a wajen tana kuka. Ya zo wucewa ya ce, ki bani hanya zan wuce. Cikin kuka ta ce, wallahi ba inda zaka je min da yara, ka bani yara na. Ganin Najib na shirin amshe ki ɗin a hannunta ya sanya ta rugawa da ki ɗin ta yi bayan Hajiya tana kuka tana cewa, dan Allah Hajiya ki yi mishi magana. Hajiya ta daka mai tsawa ta ce, kai Najib, ban isa in ce ka yi abu ba ka yi ko? Dan ka ga ba ni na haife ka ba, to bari na kira iyayen naka in ga in su ma basu isa da kai ba. Najib da har idanun shi sun fara sauya launi tsabar ɓacin rai ya ce, to wai ki Hajiya ina ruwanki, ki daina shiga abin da babu ruwanki, yara ne kuma ba zan ba da ba sai na ji waye ubansu ko kuma in ji in daga sama suka faɗo. Cikin faɗa Hajiya ta taso ta ce, ka ji min mara kunyar yaro, to kai ne ubansu sai aka yi yaya, kuma baka isa ka tafar mata da yara ba, ka ji na faɗa maka. Najib da amsar da yake so kenan ya ji dama, murmushi ya ce, to ni kuma sai mu gani, tunda dai ni ne ubansu, ni nake da ikon irke su ba ita ba, in dai ba za ta dawo mu koma gidanmu ba to wallahi ni ba zan bar mata yara na ba. Ka ji sakare, to wannan shirman da kake shine zai sa ta wuce ta koma? Ka sake salo yaro, mace yar lallashi ce, ba wai ka ce da tashin hankali kake son ta koma ba, cewar Hajiya. Najib na jin haka ya sauko, ya san gaskiya Hajiya ke faɗa mishi, a tunanin shi wannan abin da yake shi zai sa ta sauko ta haƙura su koma rayuwar shi ta ma'aurata. Cikin ƙasa da murya ya kalli Najimat da ke durƙushe tana kuka ya ce, ki yi haƙuri Najimat, don Allah ki yafe min, ki bawa zuciyarki haƙuri, mu dawo mu ci gaba da rayuwar mu kamar da, ko ma in ce fiye da da. Wallahi Najimat ba zan bari ko ƙuda ya taɓa ki ba, saboda ina matuƙar ƙaunar ki, soyayyar da nake miki ba ta misaltuwa. Najimat ke ɗin rayuwa ta ce, please kar ki sake guduna, ki yi haƙuri mu fahimci juna, ba dan ni ba ko dan darajar wannan yaron da ke tsakaninmu. Ya ƙarasa faɗa yana durƙusawa gabanta. Sosai jikin Najima ta yi sanyi sosai, kalaman nashi suka yi tasiri a zuciyarta, amma kuma da ta tuno da auren da ya yi, ta san duk abin da ke shiga tsakaninta da shi, shi ya shiga tsakanin shi da Sa'adatu, sai ta ji ranta ya yi mugun ɓaci. Wutar kishinta ya tashi, ta ji ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba. Ɗagowa ta yi cikin kuka har sai da ya so ya bata tausayi ganin shi durƙushe gabanta, ita dai burinta kawai ya bata yaranta su wuce. Cikin kuka ta ce, to ka bani su mu tafi dan Allah, idan na dawo sai mu yi magana. Cikin sauri da murna dan ya ga alamun kamar ta sauko ya ce, to tashi na kai ku mana. Ka bari za mu je da kanmu. Ki bari na kai ku mana, ke da ba sanin garin sosai kika yi ba.
Hasali ma gidan da ta koma baki sani ba, ko ni ban san gidan ba, sai mun yi tambaya. Ni na san gidan, ni dai dan girman Allah ka bari mu tafi. Najib da yake son lallaɓa ta cewa yi, shikenan my princess, aike sarauniya ce sai da lallashi. Turo baki gaba ta yi ta tashi ta je ta wanke fuskarta. Direban gidan Hajiya ya kai su har gidan Anti Amarya. Sosai Najima ta ji farin ciki ganin mahaifiyar tata, haka ita ma mahaifiyar tata sosai ta yi farin cikin ganin su. Najib ko a ranar bai iya rumtsawa ba, kwana yayi yana addu'ar Allah ya sa Najimat ɗin ta sauko su dawo da rayuwarsu, dan baya jin zai iya jure rashin ta a karo na biyu. Kwanan Najimat 5 a gidan Anti Amarya aka fara bikin Amira. Najimat har lokacin ba ta jin za ta iya komawa gidan Najib, ba irin faɗa da nasihar da Anti Amarya ba ta yi mata ba akan ta rungumi mijinta, ta yi haƙuri ta koma su riƙe yaransu. Ta murje ido ta ce ita ba yanzu za ta koma ba. Anti Amarya har haushinta ta ji ta ce sai ta yi ta yi, duniya ce ai. Najimat sosai ta tsorata da Najib kar ya ƙwace mata yara. Hakan ya sa ko da aka fara hidimar bikin a gidan amarya ta bar su don ta saba da su. Yau ta kama ranar da za a yi kamu, a ranar ne kuma Junaid ya zo don a yi da shi, tunda ya gane Najmat matar aure ce ya haƙura da ita, yanzu zumunci kawai suke yi. Ko da ya iso ita ya kira ta yi mishi kwatancin gidan Anti Amarya. Ya zo bayan ya zauna ya huta, musu duk sun bi sun haye shi suna mishi oyoyo. Kallon Najmat yayi ya ce, uwar ɗaki na, ni fa zuwa na yi a san yadda za a yi da ni. Na ga 'yar uwar takin nan gaskiya ta yi mun, in dai za a bani. Murmushi ta yi ta ce, wacce kenan? Wacce ta zo ta tare mu a airport, doguwar wannan fara amma bata kai ki haske ba, kuna ma ɗan yanayi. Murmushi ta yi ta ce, oh, kari kake nufi ko? I ita wallahi maman twins ni dai ta yi mun, in dai za a bani ina son ta har cikin zuciyata. Dariya ta yi ta ce, lalle ka ce ka faɗa da yawa. Dariya ya ce, tunda na rasa ki, mijinki na niyyar kashe ni da yarinta ta, ban ajiye masu yi min addu'a ba, ai dole na haƙura yanzu na koma kanwa kuma. Dariya Najima ta yi sosai. Kai Junaid, banda sharafa, to ai kogon shi za ka yi kamun kafa dan kanwar shi ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Waro idanu Junaid yayi ya ce, da gaske uwar ɗaki na? Da gaske wallahi. Tab, ai wannan ba ma zan tunkara ta kan shi ba, ni dai ke za ki yi min kamun kafa. To shikenan abban twins, kar ka damu, insha Allahu anjima zan haɗa ku da ita a wajen kamun. Yau hajiya ta shi yasa nake ji da ke walla, ya faɗa yana tashi tare da twins ya ce, bari mu je mu ga gari. Murmushi ta yi ta ce, a dawo lafiya. Sosai take ganin girma da mutuncin Janet saboda yanda yake nuna wa yaran nan soyayya kamar shi ya haife su. Hakan yasa yanzu take ɗaukar shi tamkar ɗan uwa tunda ta samu ya janye maganar soyayya. Da misalin ƙarfe 8 aka fara tattafiya. Najma ta yi kyau ita ma cikin wani black ɗin material mai ratsin golden. Sosai ya yi mata kyau, an yi mata ɗaurin yet golden, ba makeup fuskarta, amma sai na ga ma ta fi kyau a haka. Sosai ta yi masifar kyau, handbag ɗin ma golden, haka takalmin da ɗan ƙaramin gyalenta, kai kowa ya ganta sai ya yaba. Barin twins a gidan ta yi don ba ta son zuwa da su su tayar mata da hankali. Kar tsaye suke a harabar gidan Hajiya. Kadi ce ta taho wajen Najma, ita ma sanye take da kalar kayan da ke jikin Najma, da alamu dai su ne ankon bikin. Ta ce, anti taho mu tafi, na samo motar da za mu shiga ta abokan anguna. Girgiza kai Najma ta yi ta ce, ni fa ba motar da zan shiga. Ina motar ki? Aikin me take? Mai anti kenan tana nan wallahi, gani nake yi ɗaukar motar nauyi ne kawai, gwara mu shiga tasu, ki ɗauko kawai mu tafi. Allah ba zan shiga motar gaidawa ba, ta faɗa hararar wasa. Dariya Kadi ce ta ce, oh, na gane matar yaya, yayan mu ake karewa mutuncin shi. Gaskiya ne, ni ma fa ina kishin wasu su kalle mai wannan lintsimemiyar matar, ta faɗa tana dariya. Dukan wasa Najima ta kai mata a baya ta ce, na zama kakarki ko Kadi? Sannan suka nufi parking space. Kadi ta fito da motar, Najima ta shiga, suka ja suka kama hanyar ɗin da za a yi kamun. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba za na.